Yau na zo in baku labarin wani abu da ya taɓa faruwa a asibiti wanda ya sa ni kuka tsabar tausayi. Wata rana ne ina evening duty. Na je aka min handing over female ward, na je pediatric na karɓi ward ɗin, saboda lokacin asibitin da nake aiki mutum ɗaya yake managing female and pediatric ward in kana evening ko kuma kana night, amma morning kowanne da waɗanda suke kula da shi. So na je female ward na karɓi ward, na zo pediatric ward na karɓi ward ɗin. Aka min handing over ward, sai aka nuna min wata mata da aka ba ma gado, ana jiran mijinta ya je ya siyo medications da komai da aka rubuta musu ya kawo. So sai yan morning din suka gaya min cewa sun rubuta mishi, amma dai har yanzu bai zo ba. Ba matsala, in ya zo sai in zo in mata abin da ya kamata. Babyn dai tana kwance kan gado and the baby looked very sick. Daga ƙauye suka zo. Sai na ce wa matan, ki kira shi ki ji ya yi sauri, akwai pharmacy nan cikin asibiti, sannan kuma da an fita gate ɗin asibiti akwai pharmacies. Ina ya je? Ta kira shi ya sauri ya dawo. Sai ta ce min bata da waya. Sai na ce to shikenan. Sai na tafi. A jima a jima na koma, ce mata bai dawo ba, ta ce bai dawo ba. Na je na zauna. Ina nan sai ta zo ta ce min in zo in gani yarinyar nan ta daina motsi, ta daina numfashi. Ko da dai muka je aka duba aka yi abin da za a yi, yarinyar nan ta rasu. Bebin da suka kawo kuma akwai wata bebin a hannunta bayan wacce suka kawo, ita ce babba, ta hannunta ita ce karama. Kuma mutumin nan bai dawo ba. Dinga kuka, tana ta kuka, tana ta kuka har ƙasa, tana ta kuka, ana ba ta haƙuri ba ƙaƙƙautawa. Kuma abin da za a yi, still mijin bai dawo ba. Sai na ce mata ki haƙuri, ki daina kukan nan, ki mata addu'a. Sai ta ce min ita ba kukan mutuwan yarinyar take ba, tana kukan halin da take ciki. Na ce me yake faruwa? Sai na ba ni kaɗai ba ce, akwai other patient relatives wurin da ana ta dai ba ta haƙuri. Sai take cewa shi mijin nan nata, baban yaran nan guda biyu da suka zo asibiti da shi, ba ruwan shi da su. Mijinta ne, su ita kaɗai ne matan shi, yaran nan su kaɗai ne yaran shi, amma abin da ya ga dama shi yake yi. Ta ce in the first place yarinyar nan ta daɗe ba ta da lafiya. Ta gaya mishi cewa yarinya ba ta da lafiya, a kai ta asibiti. Ya ce shi ba zai wasting kuɗin shi ya kai ta asibiti ba. Ya je ya samo mata concoctions can, haɗe-haɗe na ƙauye, aka ba ta ta sha. Ba ta ji sauƙi ba. Ta kai yarinya asibitin su na garin su, aka ce sai an kai ta babban asibiti. Ta zo ta gaya mishi, ya ce ba inda zai ji, kuma ai sai da cika aka yarinya asibiti. Saboda shi ba zai je ya kashe kuɗin shi ga banza ba kan abin da ya san ba wani ciwo ba ne. Ta sai da ragonta. Ta ce mishi to ta sai da ragonta, in kuɗi ne matsala, tana da kuɗi yanzu, ya zo su je asibiti. Kabu kabu yake yi mutumin da mashin, yana tuka mashin ya ɗauki mutane su biya shi. Mutumin nan sai ya ce wai shi ba zai kai ta asibiti ba sai in za ta biya shi. Yar shi za a kai asibiti, ya ce ba zai kai su asibiti ba sai in za ta biya shi kuɗin kabu kabun da zai kawo su asibiti. Ta ce ta yadda. Aka zo ta biya shi kuɗi ya kawo su asibiti. Da aka zo asibiti aka duba yarinya, aka ce za a ba yarinya gado. Aka ba ta gado. Abinka da mutumin da bai saba ga wuri ba, kuma most at times in aka je asibiti za ku ga uwa za ta zauna da yara, namijin da yake tare shine zai je ya ta running errands, ya je siyan magani, ya je ne ya je ne. Ma'aikatan da suka rubuta magani sai suka bashi takaddan magani. Da suka fito aka nuna musu gado, ma'aikatan suka tafi, sai ce mata to ga takaddan, shi me zai yi da shi? Sai ta ce to ya je ya siyo magani. Sai ce ta kawo kuɗi. Kuɗin ragon da ta sai, sai ta tattara kuɗin, bata san ko nawa ne zai isa a siya maganin ba. Ta bashi, ta ce gashi ya je ya siyo, in ya dawo sauran kuɗin sai su samu abin da za su ci siya, su ga yadda Allah zai yi da su. Tunda mutumin ne ya je siyan magani ba a sake ganin shi ba. Da kuɗin da takardar sayan maganin ya gudu da su, bai dawo ba, ga shi ta mutu, ba ta da waya ma balle ta kira shi, shi kenan ba labari. Matan nan ta ce dama haka yake yi, haka yake, duk wani abu da take da shi sai ya karɓe shi, kuma shi ba ruwan shi, ko me zai faru ya je ya faru. Ni kuma na ce mata to ke ina 'yan gidanku, like ina 'yan gidanku, ki je a zauna da shi mana a ji how far, me yake faruwa, me yasa yake yin haka, a mishi magana. Ta ce ita marainiya ce, ba ta da mama, ba ta da baba, kawai shi ne aka haɗa su aure da shi, shine yake mata azaba. In gaya muku, matan nan kuɗin da za ta shiga mota ta je ƙauyensu ba ta da shi. Sai da aka haɗa kuɗi a ward aka sama mata transport da za ta ɗauki gawan ‘yarta ta koma da shi garinsu. Kai, matan nan ta ban tausayi. Yanda take kuka, da kaga kukan ka san cewa kukan baƙin ciki take yi, an sa mata baƙin ciki. Haka aka yi mata tarbacen kuɗi aka bata. Kuɗin dai ba zai shige ga transport ba dan yana ɗan da daman shi. Haka ta ɗauki gawan yarinyar, da yake yarinyar ba wani babba ba ne irin sosai ɗin nan. Haka ta ɗauke ta ta tafi da ita garin su. Shi kuma daga sayan magani ya gudu da kuɗi, kuma wai shi ya haifi wannan. Kuma abun baƙin cikin shine da alamun yadda suna ita fa bata da way out, haka za ta koma gidan wannan mutumin ta ci gaba da zama shi. Even though ban san yadda abin ya kasance ba, ni dai daga nan muka rabu, har yau ban ƙara ganta, ban san abin da ya biyo bayan wannan abin da ya faru ba. Wato Akwai hisabi lahira. Aka je gaban Allah, kai ba dan ka ɗauko naka ba, da kawai sai dai ka sa ido kai kallo. Amma rashin imanin wasu ba za ma iya kwatanta shi ba.